Ga jama'a. Ni ga nawa gani, Horanshi ba za ta yarda ba wanga gwamnatin ta sa mai ido haka nan, ta sa muna ido su kwashe kayan su tai su ba su yi wata zamba ba. Ga gani na, matsalar in ana so a ciwo kanta, wadda Mali ta yi ta jawo rundunar sojin Rasha ƙasarta, ya kamata mu da gaugawa. Na ga an yi yarjejeniya tsakanin ministar wanga na tsaron gida na Rasha da namu da ya je Mali, sun ɗan tattauna bisa. Ya kamata a yi maza a samu sojojin nan na Rasha wanda Horanshi ka tsoro a kawo su. Dan da ta gansu ba ta iya zama inda suke. Kaga da tana Centrafrique da sun ka zo ta kwashe kayanta. Mali ta kwashe saboda sojojin wannan na Rasha abin ga suka rikita musu abin ga ɗinsu suke, moyen de communication ɗinsu. In suka rikice sai su rasa yadda za su yi, don kar su yi kunya sai su nemi wata hujja can wadda ba ta da ka'ida, sai su ce ai Niger ta yi haka, za su kwashe yan kansu. To in ba haka aka yi ba, za su ta neman yaya za su yi ko sun tahi iko wanga ya gurɓace. Shi yasa ni ga gani na ita Niger ta ruhe ido, tun da mun riga mun ɓata da su. Mun samu an kafa wata alliance wadda aka ce ma ta ƙasashen wanga na Liptako Gurma. To wannan alliance kin, in dai ana so ta tahi da kyawu, dole kaga sai mun hiddo kuɗinmu na ƙasashen mu uku. Ba ta yiwa ka zamana da ƙasa wadda ta ce ba ta yarda da kai ba, ba ta san ikon ka ba. Kaga dole Niger tana so ba ta so, in ta shiga cikin ƙasashen wanga na Liptako, dole sai sun hiddo kuɗin su na kansu. Dole kuma sai an yi karayen wannan abu wanda aka ce ma zone monétaire, a yi karayen Banque Centrale tamu wadda za ta hiddo. In ba haka na an kai ba, kamar ma ba mu hita da cikin Horanshi ba, tun da har yanzu ita ta ka bugo mana kuɗin mu. Kuɗin kuma da ta ka bugo su ba bisa ka'ida ba ne. Ka san in za a buga kuɗi cikin ƙasa sai an auna arziki sannan a hiddo kuɗi. A ita Horanshi ba haka nan na ta kai ba. Kuɗin mu ne can suka taya Shamayar, wani ƙauye ne na Horanshi. Can aka buga kuɗin, ana raba ma 'yan ta'adda, ana ba su Alassane Ouattara dubaben miliyar, a ba su don dai su gazana ma ƙasashen mu. In kana tune yaƙin da aka yi na Najeriya na basasa, Horanshi ce ta kinkira shi. Da Président Houphouët-Boigny shi ne an ka ba kuɗi ya so shi rikita Najeriya. In ba da Niger ba, da Saudiya, da Egypt, da sauran ƙasashe wasu na musulmi sun hakama ma Najeriya, da har yanzu Najeriya rabe take. Horanshi ce a bayan wani abu. In kana tune Sankara da an kashe shi, Côte d'Ivoire, Horansai sun ka gani an game kai da su. An ka ba wanga Blaise mata shi ai da gidan Houphouët ya arme ta. Aka game kai da shi ya zo kashe Sankara. Ka ɗauki Kwame Nkrumah da an ka tashi yi mishi juyin mulki, da Côte d'Ivoire an ka game kai an ka juye an kai ma. Donc shi Alassane Ouattara, wato kamar aikin da Houphouët ne ya zama yi cikin ƙasashen mu, shine yanzu shi kenan shi na yi. To inda Allah ya taimake mu, talakawan ƙasashen su ba su yarda ba. In ka ɗauki Benin, arewan Benin mutane na nan na zanga-zanga suna ta zagin shugaban ƙasar su. Najeriya kullum zagin Tinubu ake saboda magana ce kawai ya ce zai kawo hari Niger. In ka ɗauki Côte d'Ivoire, sojojin suna nan suna shiri. Kakka yi mamaki da cikin bakwai guda ko bakwai biyu an ce an sabke Alassane Ouattara, da kai mamaki. Suna nan abun ya dame su, yara sabin tashi ba su yarda ba da abin da shi. In ka ɗauki Senegal, shi wannan kowa ya gani ba a son shi. So shi kai kaga ya kame ɗan takara mai adawa da shi ya liƙe yana so ya hana mai takara. Wannan duka, duk wannan shirme ne. Wannan wanda bai so shi ikon Senegal kenan, shi zai ikon Senegal. Akwai yaran na nan wanda kaga ana aiki nan Niger, ana aiki, kaga Chad, majalisar dokoki ta Chad sun ce ba son ganin sojojin Horanshi ƙasarsu. Sun ba su, ina jin ko kwana 3 ne sun ka ba su ko wata 3 su kwashe yan kayan su bar musu. Kaga Chad ba a son su, Centrafrique ba a son su, Cameroon ba a son su, Gabon ma da suka ce coup d'État wanga da an kai da su ne aka gama kai, can ma tana ƙasa tana dabo, can ma kana ganin an ce su kwashe yan kayan su. Yanzu zamani ne ya zo, yara masu sabin tashi, akwai ilimi kuma akwai abin ga na'ura yanzu, labari ko ina yana kai, suna bincike. Kuma Allah ya sa kaga cikin sojoji da cikin 'yan horar hula, yara masu sabon tashi duk yawancinsu 'yan kishin ƙasa ne. Sai ra'ayi ya zo ɗai, sun gaji da wahalar da ake yi, ana gamu da arziki a ce yau mu ne kutu duk duniya. Mu ne na uku mai sai da uranium a cikin duniya.
Ga mu da zinariya, akwai lithium. Lithium ba ƙasa duk da shi ba, muna da shi. Ga mu da petrol. A ce duk wannan abin da gare mu, wai Nijar ta zama ita ce ƙasa ta kutu. Ko abinci ko biyan ma'aikata sai an taya an ciwo bashi a biya ma'aikata. Ka san dai an yi cuci ƙasa wannan. To shi yasa ni nika cewa su wannan sojojin namu su kama, su tashi, su kama aikin su da tsaro, tunda suna da goyon mutane. In kana da goyon jama'a na ƙasa, Allah ma yana kare ka. Baka soji bai kamata ba shina wani ɗan shakka bisa ga abin da ya sa gaba. Su waɗanga farar hula wanda an ka ɗauko su kama musu, in mutum ya ga bai iya, ƙwan mashi gwabce shi ce bai iya, da ka zo ka shiga ciki ana kokowa kana so kana yin ja da baya, wannan ba daidai ba ne. Ni ga nawa gani, duk wanda suka yi niyya su kama musu, su kama musu saboda sun yi niyya. In mutum ya ga bai iya ba, dole ba ne shi koma ganga, shi bar waɗanda maza wanda sun ka sa gabansu su kubto ma Nijar hakkin ta su yi aikin su. Ni ga nawa gani haka ne ya kamata su sojin su da aikin. Ba aikin ba ne ka zo ka ce ka jawo wani ɗan uwanka ko wani abokinka ko abokin ubanka, dan wani abokin ubanka ka ce ka zawo. A'a, ba haka nan ba ne. A dibi, a yi bincike, akwai abin ga 'yan sanda masu leƙon asiri cikin ƙasa, suna iya tantance su hiddo mazaje wanda za su kama musu aiki. Shi an ka tambaye su, ba a zo ba a ce a wanga ban san shi ba, ba ni sa shi, sai na wanda ni sani. Wanda ka sani in bai iya aiki ba, ka maida shi ganga, ka jawo wanda dan kishin ƙasa ka aza ƙasa da aiki.